Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka, da fatan Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci dukkanin lamuranmu. So alhamdulillahi, a wannan gida mai albarka yau ma ya zaƙulo muku sirri na farin jini. Wannan sirri ne da zai taimaka wa mata da maza wanda suke so su haska a cikin al'umma. Mutum wanda yake harkoki ko yake hulɗa da mutane, ko kuma macen da take neman miji ko take neman jama'a ko take neman wato haske a cikin al'amura, wannan sirri nasu ne. Yadda ake wannan sirri, kamar yadda kuka gani, wannan hatimi ake rubutawa. Idan aka rubuta shi, wato kullum ƙafa uku ake rubutawa. In aka rubuta ƙafa uku, za a sa suna a tsakiya. Mutum sunan shi zai sa. Kai wanda za ka yi, sunanka za ka sa a ciki. In mace ce, sunanki za ki sa a cikin tsakiyar nan da aka rubuta suna, to suna ake rubuta. Haka ake kullum ƙafa uku. Duk abin da aka gani a jikin hatimin za a yi na gefe da na ciki, duka haka ake so a yi shi. Bayan an gama, to shi kenan sai a wanke, sai a samu siga. Suga dai wacce aka sani. Idan an samu mai 'ya'ya, to an fi santa. Sai a samu mai 'ya'ya ƙwalli ɗaya ko ƙwalli uku, sai a sa a ciki a sha. To haka ake wannan sirri tsawon kwana 9. Insha Allah duk wanda ya sha wannan, to zai zo da bayani mai kyau. Sirri ne wanda yake mai kyau na farin jini, kuma insha Allah aka yi shi za a samu fa'ida. Insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya biya kuma dukkanin buƙatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.